Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban kwamitin Jangedire na ƙasa da ƙasa, Sheikh Isa Adam Baffa. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri. Alhamdulillahi, wa'azi ya yi sama. Wanda za mu saurari wa'azinsa a yanzu, Allah jiƙan Abubakar Kaura, ya ce uban gayya, jagoran tafiya, shine Sheikh Ardo Mahmud Adam. Insha Allah shine za mu saurari wa'azinsa. Jama'a, shi ma shugaban matasa ne ko? Allah ya ba da nasara. An ce duk wani ardo gobe ya ba da bijimi ko? To ga Ardo Mamuda zai ba da wa'azi kuma gobe mu ji abin da zai bayar. Allah ya kai mu. Ardo Isa ma ya ba da wa'azi, gobe mu ji abin da zai bayar. Ardo Idris ma gobe zai ba da wa'azi, mu ji abin da zai bayar. Jama'a, haka ne ko? Allah ya kai mu. Ardo Zubairu ma ya za ba da sanarwa, gobe mu ji abin da zai bayar. Alhamdulillahi, kafin Ardo ya iso, za mu kira alaramma Malam Usaini Adam, amma kafin alaramma ya iso akwai sanarwa kamar haka.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العظيم.
الحمد لله هادي إلى سبيل الرشاد، عالم بما بطن وظهر من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم، والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. والصلاة وسلامه على عبده ورسول محمد الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En ngetta Joomiraawo Allah kawruɗo en to ngal moggal ngal barka, to ndi'i gariiri ndi barka, ndi taarihi cembiɗɗum, gariiri Magama nder jihar Bauchi, waddi yonkiiji men zuwa nyalnde nde nde hannde, finni en nder musulunci e imaani, e njamuuji ɓalli e jonde jam. Jama'aare, yettoore Allah tabbiti to meeɗen. Emi waɗa addu'a kafiiɗo ɗum kungiya Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Joomiraawo Allah yaafano mo. Allah yaara leelewal to resorde maako. Moodibbo maako, moodibbo moodiɓɓe duniyaaru, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Joomiraawo Allah yaara leelewal to desolle maɓɓe. Ardaniiɗo en jooni, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Joomiraawo Allah ardano mo. E ballooɓe e enen gaba goo, en toro Joomiraawo Allah ardano en gaba goo meeɗen. Ngal moggal en toro Joomiraawo Allah barkiɗina ngal. Wallahi, fuu, fuu, fuu alaamuuji en ngaɗi dace, en ngaɗi sa'a. Ngal moggal jama'a to fenirɗen ngal, jahar Bauchi. On anndi jahar Bauchi no wiyete e Fulfulde? Bauchi suudu inna. Daga hannde mi wii maka joga Bauchi, Bauchi, Bauchi. To ɓinngel to woyi daga yaasin wala to ngel warta ngel jeeɗo ma to suudu inna. Non ɗum en jaɓi.
Ɓinngel to woynoyaama wala to warta moytane gonɗi weddito na toye? Ma suudu inna. To Bauchi suudu inna. Allah laamiiɗo ɓeyda wallugo. Banndiraaɓe julɓe garɓe ɗo'o, en toro Joomiraawo Allah, ko moye go'oto men Allah okka mo laada ɗum okkata garɗo ngam imani e musulunci. Pat ko nanɗa ɗum waɗi ko ɗum wi'i, Joomiraawo Allah wi'i dow maajum, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwi dow maajum, wi'i dow maajum. Joomiraawo Allah wi: "Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi."
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
To, kishiya ko nandi e maaji yau Suratu Tauba, ya ayyuhallazina ma lakum.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Alhamdulillahi, Allah Joomiraawo wi: "Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum." Ya onon gaɗuɓe imani, njaɓane Joomiraawo Allah, nootane Joomiraawo Allah, nootane lilaaɗo Allah, to har ɗum noddi on dow ko raayoto on, dow ko nafata yonkiiji mooɗon. Jama'aare nde kap ko waddi nde, nootanaago Allah e lilaaɗo Allah. Tabbas Joomiraawo Allah waɗani en shayda, Joomiraawo Allah waɗani on shayda, Joomiraawo Allah waɗani garɗo ɗo fu shayda. Mo nootanake Joomiraawo Allah, Allah jaɓu. Mo nootanake lilaaɗo Allah, Joomiraawo Allah jaɓu. Mo wari ɗon to ko nafata en. Deydey ne pinda e yonki maaɗa, e njamu maaɗa, e wattu maaɗa, sen nan njaha taggoɗa nder mborgowa to magamay ɗum waɗa ɗum wa'azi a waɗi shuru. Jama'a o deydey mo waɗa non ɗum. Ragon namiji, inji Hausa. Ragon namiji, inji Hausa. E ɗum waɗa iri ɗum an to nder mborgowa. Sey Joomiraawo wi: "Ya ayyuhallazina amanu ma lakum iza qila lakum unfiru fi sabilillahi thaqaltum ilal ardi." Amma fina jaango mbi'a a nder ɓe imani, waɗuɓe imani, to Joomiraawo e ƴamuma ko heɓi on. Joomiraawo e ƴama on ko heɓi on. Ɗum noddi on ngaron daayoɗon diina. Amma koppi mooɗon teddi, on ɗon jooɗi to leydi, on mbaawata ummoɗon. Araditum bil hayati dunya ko fil akhirati. Shin jooni on ngerdake rayuwa duniya kawai, cuutoɗon, pukkoɗon, lootoɗon, nyaamon, ɓurani on lahira? A'a, duniya e ko woni nder duniya ɗum re'ay, lahira re'ata. Duniya e ko woni nder duniya ɗum re'ay, lahira re'ata. Jooni duniya han ɓurani on wonta ɗon, to rayuwa duniya, to rayuwa lahira. Illa qalil. Hiya duniya aqallu min al qalil. Wa ashiquha azallu min azalili. Wallahi duniyaaru ndu ɗum ceɗɗan daga nder ko toyɓi. Goɗɗo waray shekara 1 mo maaya, iyaka duniya maako on ɗon. Jama'a mo heɓaayi ko toyɓi. Goɗɗo waray shekara mum 10 mo maaya, hanko ma iya duniya maako on ɗon. Jama'a mo heɓaayi ko toyɓi. To zamanu jooni ma daayiiɗo shekara 100 bo no yehi kurewa. To lahira shekara nawa ɗum wima ɗum raayoto? Woodi modibbo gaddanɗo ma tarihi lahira ɗum shekara kaza ɗum waɗata? Imo woodi. To wallahi kowa tokkita duniya, tokki aqallu min alqalili, wa ashiquha azallu min azalili. Mo koɗayin duniya sey to mo kaskantake daga nder makaskanci. Gimmajum, bandiraaɓe, Bandiraaɓe Fulɓe, Fulaaku meeɗen e ɗon? Fulaaku e ɗon? To wallahi to dey Fulaaku e ɗon, mi tabbiti ɓerɗe e ɗon. To dey Fulaaku e ɗon, to tabbas mi tabbitini ɓerɗe e ɗon. Jama'aare, en anndu ko'e men to pinuɗe, en anndu ko'e men fa to baaluɗe. Jama'a, daidai ne e enen ɗan Najeriya en, amma ɗum fina to Najeriya jooni ɗum wi'i ɗum komiti innde maajum jange dure deme. Ɗume kalma woni waɗaayi daidai? Ɗume tambata ɗum wi'a a waɗaayi daidai? To durngol ngol gomnati goɗɗi jihohiiji wi kar ku yi kiwo, Fulani ku tashi ku bar mamu guri. Amma a sa sanu a tirela a kai a ci. Reeni wayo. Billahi lazi reeni wayo. Kiwo muka gada an ce kar mu yi. In za mu yi noma a ce ba gonanka ba ne, nan kasanka ne. In ka yi karatu a ce ba a baka takardan, kai ba indigene ba ne. Jama'a, kenan akwai karatu an hana mu, akwai noma an hana mu, akwai kiwo an hana mu. Daidai ne mu tattaru mu koma Nijar? Daidai ne mu tattaru mu koma Cameroon? Ina muke, ina kasanmu take? Wasu jihohin aka ce kar mu yi kiwo, ko ba ku da labari? Ba ku da labari? Amma kun taba kun ji an toshe tirela wanda zai kai shanu a ci nama? Yawwa, kar mu yi kiwo, amma kai musu nama su ci. In ba kiwon a samu shanu a tirelan? Tirelolin karnuka nawa suka wuce a hanyar Magama? Ba ko ɗaya. Tirelolin aladu nawa suka wuce a hanyar Magama? Ko fiko. Shanu fa ba ka iya kirgawa. Amma wai ba a taimake mu mu yi kiwon, an ce kar mu yi. An ce mu ba ma son Fulani, ba ma son masu kiwo, ku tashi ku bar mamu jihar mu. Amma ana waya, tirelan shanu ya kai ina yanzu? Saboda ba a son miya ba nama. Idan aka wayi gari za mu yi noma, a ce nan ba kasanka ba ne, wannan ba gonanka ba. Idan aka wayi gari za mu yi karatu, a ce ba a baka indigene. Kai bai kamata a ɗauke ka ma'aikaci ka yi aiki a ƙasa nan don ba kasanka ba ne. Jama'a, a nan ba reni wayo? Daidai ne mu riƙa gudu daga nan zuwa can? Allah ma ya hana, Suratul Ahzab.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Wannan aya daga ina? Daga Allah, daga Alkur'ani ko? Shine ya ce gaya masu ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, gudun nan lan yanfa'ukumul firaru abadan, har duniya ta ƙare. In ka ji an zo da lan ɗin nan, abadan, gudu baya amfani. In farartum min al-mauti aw al-qatli izan la tumatta'una illa qalila. Kullum dai mu mu zama ɗan gudun hijira, muna zaune a tamfol, shine daidai. Wai wanda suka mana adalci shine muna firamare ko muna wani sakandare, wai an ba mu wurin zama, daidai ne? Anya muna Fulanin kuwa? Zai yiwu zamanmu da duniyar Najeriya a bari zaluntar mu? Wallahi tallahi mu masu son zaman lafiya ne, mu masu sana'an kanmu ne, mu masu sana'an kanmu ne. A bar mu mu yi kiwo, a bar mu mu yi noma, a bar mu mu yi karatu. Amma zo a hana ka takardan karatu, a hana ka filin gona, kiwon ma a hana ka. Jama'a, daidai ne?
Ina kira ga gwamnatin Najeriya ta taimake mu, ta yi mana adalci. A daina koranmu. Yanzu an ce wai sai in ma za mu zauna jihan, in kana da shanu 100 sai dai ka sayar su zama guda biyar. Wai mu sai da shanu, mai shanu 100 su zama biyar. Jama'a, ga malamai a kasa, ina tambayansu, ana zakka a shanu biyar? Akwai zakka ga shanu biyar? Shanu 100 fa? To ranar da aka hana mu dukiyar zakka, ai mun yi baya. Addini mu ta ci gaba ko ta yi baya? Wannan zalunci ta kai zalunci. Jama'a, magidanci da wanda yake da mutane 30 a gabansa ya rayu da shanu biyar? Zai yiwu? To mu masu wa'azi ne ga al'umma. Muna kira ga al'umma, muna kira ga talaka, muna kira ga gwamnati, muna kira ga jami'an tsaro, muna kira ga kowa da kowa, kowa a masa adalci, a zauna lafiya. Ba mu goyi bayan sata ba. Jama'a, sata halal ne a musulunci? Ba ma sata. Amma saboda jahilci wasu daga cikinmu, sai a samu wani babban ɓarawon zaune ya je ya tattara su, ya tara su, ya koya masu sata, ya tura su zuwa ga sata. Sai a ce wai mutum an kai shi kan dutse cikin kurmi, amma an karɓi miliyan 100. Jama'a, mai miliyan 100 yana kwana cikin kurmi? Kana da miliyan 100 yau ka kwana cikin kurmi? To mai miliyan 100 gashi can ba a taba shi ba. Wanda aka rena masu wayo sai a je a kama su, a nuna su a TV. Ana ta tuhuma su, a ce yaran Fulani wai kun yi sata, wai kun yi kidnapping. Wa za a bashi miliyan 100 ya kwana cikin kurmi? Wa za a bashi miliyan 100 ya sa gidansa cikin dutse? Akwai? Wallahi tallahi mai miliyan 100 ɗin yana nan kan gidan sama, yana nan a AC, amma ba a yi maganansa ba. Sai aka bar shi, sai aka ce ai yaran Fulani suna kidnapping, suna kaza. In an samu yaron Fulani mai kidnapping, sai an samu ogansa akan gidan sama a can. Ko ba ku yadda da wannan ba? Ko ba ku fahimta da wannan ba? Wallahi tallahi, wallahi duk rashin tarbiyya ne. Yaran nan ma da aka ruɗe su don rashin tarbiyya ne, don rashin ilimi ne. Yanzu alarammomin nan da kake ganin su, Allah ya kiyaye, su yi kama da kidnapping? 'Yan agajin nan da kake ganin su yi kama da kidnapping? Shauran matasan nan masu sauraro su yi kama da kidnapping? Wayannan malamai alheri su yi kama da kidnapping? To rashin ilimi da tarbiyya. Sayyidina Ali ya ce, "Laysal yatima man mata waliduhu, balil yatimu yatimul ilmi wal adab." Wallahi ba wanda babansa ya rasu ba shine maraya. A'a, maraya shine wanda ya rasa tarbiyya da ilimi. Ina amfani babanka yana nan kana rawa a kasuwa? Rayuwan baban naka ya amfane ka da me? Wallahi, wallahi zaman lafiya shine a yi adalci, a goyi bayan alheri. Mu alheri muka zuwa mu nuna wa mutane. Wannan kwamiti tana da tushe, tana da manufa mai kyau daga karkashin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara masa albarka. Ya gaya mamu cewa zai naɗa mu kwamiti mai suna Jange Dure Deme. Mu bi kauyuka, mu bi rugage, mu bi garuruka, mu ma mutane nasiha. A daina zaman jahilci, a daina zaman banza, a samu sana'a. Jama'a, manufan nan ba mai kyau ba ne? To a goyi bayansa, a mana kuma adalci.
Idan Ubangiji Allah ya kai mu gobe, muna addu'a attajiranmu, mutanen alheri wanda suke da dukiya na alheri da Allah ya azurta su, wanda wannan dukiyar nasu na alherin duniya ne da lahira, su zo su taimaka mana mu samu ƙarfin tafiya, mu zaga Najeriya, mu ma mutane nasiha, wanda Allah Ubangiji ya shiryar da su za su shiryu. Idan suka shiryu aka daina wasu ababuwa wanda marasa kyau, jama'a, ba mu taimaki gwamnatin kasa ba? Ba mu taimaki al'umma ba? Yanzu idan aka daina iri wannan manya-manyan laifuka, ba zaman lafiya? Me ya hana mu zaman lafiya? Manya-manyan laifukan nan su suka hana mu zaman lafiya. Jama'a, ana sata a gari, akwai zaman lafiya? Ana kidnapping a gari, akwai zaman lafiya? To, insha Allahu, ina albishir gare ku, idan aka goyi bayanmu, muna roko tukuna Allah Ubangiji ya goyi bayanmu. Idan aka fahimta aka goyi bayanmu, shekara 2 kacal na ɗiba maku, za a ga alheri a Najeriya. Insha Allahu za a ga alheri a Najeriya. Ba abin da ya lalata sha'anin mutane, mutane biyu ne kawai ko ɗabi'u biyu, daga kafurai sai munafukai. Kafurai da munafukai su suke cutan al'umma. Wa bashiril mu'minina bi anna lahum.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
To, koma farkon suran, ya ayyuhan nabiyyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allahu akbar. Kun ji Ubangiji Allah yana gargaɗi, yana ƙarawa. Ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Wallahi mumunai, Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka masu albishir, suna da wata rabo mai girman gaske, ita ce aljanna. Allah ka sa mu ciki. Wallahi ga dukkan fahimta, Allah ya sa haka, masu rabon aljanna su suka taru cikin tsakiyar daren nan. Amin. Amma wala tuɗi'il kafirina wal munafiqina. Kaga kafiri da munafiki, kakka masu da'a. Wallahi kakka masu da'a. Jama'a, to na watere ɓernde e matsayi ma arɗo, wai mai unguwa lilanma kefeero ɓaleejo kirin ndawa daga suba kam a wara wai mai unguwa e ranka daɗe. To wannan rai ko in ya daɗe ba alheri. Wannan shine kake masa addu'a in ba wauta jahilci. Kana masa
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Shikenan. Wai kai duk dama kwaɗayinka ko bukatanka, wai kana neman ɗaukaka a gare shi. Ɗaukaka duk yana wurin Allah. Amma in ba mutuwan zuciya ko jahilci, kana matsayin ɗa na ƙwarai mai imani wanda ya san Allah, wanda yake bautawa Allah, a naɗa wani kafiri baki kirin yana mai anguwa ma. Amma kana arɗo da sassafe ka yi sammako, mai anguwa ya kira ni. Kana zuwa kuma wai ranka ya daɗe mai anguwa. Wannan addu'an kar Allah ya karɓa. Jama'a, wannan rai ya daɗe akwai alheri? Wai sarki barka. Akwai wani kafiri wanda yake da barka? Kaɗo wala barka. Allah bo. Allah kaɗo wala barka. Allah waɗi kaɗo mo barka? Inda yana da barka da ba kafiri ba ne. Wallahi inda yana da albarka, wallahi Allah ba zai yi shi kafiri ba.
Amma don jahilci kana kwantar da kai wai sarki barka. Wallahi da mai albarka ne, Allah ba zai yi shi kafiri ba. Hakan nan munafukai daga cikinmu wanda kafurai suke kiransu da sassafe su je su karya a gidan kafurai. Kafuri wai ya laluba aljihu ya bashi 5,000, wai ya gaya mashi waye mai kirki a cikin musulmi a sa mashi ido. Munafukai, ku bari. In ba za ku bari ba, Allah wadare da ku. Wai har wasu an kawo masu wani suna wai informer, wai su ne masu bincike. In kaga kafurai ba sa son ka, kayi sa'a. Wallahi tallahi, in kaga kafurai suna zargin ka, kayi sa'a.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Shikenan, ai ga hujja daga Alkur'ani. Kafurai abokan gaba ne bayyananne. Ha antum
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allahu akbar. Ubangiji Allah ya gama mana hujja. Ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Ku kuke son su, ba sa son ku. Wallahi su suke son ku, kuke son su, su ba sa son ku. Amma idan aka samu wani wanda zuciyarsa ya mutu, ya zama munafuki, wai kafurai su ne abokanin harkarsa. A gurinsa za su je su ba da sirrin musulmi. Sai ka ga ba sa son ka in kai mutumin kirki ne. Don me? Mu mun yi imani da littafin Allah gaba ɗaya. Su fa, su ba su yi ba. In suka haɗu da ku saboda yaudara, su ce suna son ku, amma idan kuka ba da baya fa, addu alaikumul anamila min al-ghaizi, sai su cije yatsa, o, to mi heɓayno, o, o. Haba jama'are, min kam en Fulɓe bo. Bo dai en Fulɓe. Ngare ngaɗen Fulaaku. Akwai kiyayya juna tsakanin musulmi na ƙwarai? Akwai? Innal lazina amanu wa amilu salihati.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Musulmai na ƙwarai, yaushe za ka samu tsakaninsu akwai kiyayya? Akwai? Ai babu. Innal lazina amanu, lalle waɗanda sun kai imani, tabbas ne bayan imanin ba su zauna haka kawai ba, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, da sannu Allah zai sanya soyayya a tsakaninsu. In ka ga musulmi da musulmi da wani abu tsakaninsu, ko ba imani ko ba aiki na ƙwarai. Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah ka yaye mana. Daidai ne ka ji ɗan uwanka an zalunce shi, ka yi farin ciki? To, insha Allahu, duk inda aka kai aka kawo, tunda dai Ubangiji Allah ya yi mu cikin mutanen kirki, cikin mutanen alheri, al'amarin Allah ba ta canjawa. Allah baya faɗa ta tashi. Wallahi mu tashi, mu haɗa kai, mu ya mu, mu so junanmu, mu kare kanmu, mu zauna lafiya. A rabu da duk wani miyagun harka, a rabu da shi, a kama aikin alheri. Wannan jange ba mai hana mu karatu. Daidai ne a hana mu karatu a Najeriya? Wannan dure ba a hana mu kiwo. Daidai ne a hana mu kiwo a Najeriya? Wannan dame ba a hana mu noma. Daidai ne a hana mu noma? Duk ba aikin alheri ba ne? Amma an hana, an ce kar mu yi. Sai a zo a ce kuma, to kar ka yi sata. To ba za mu yi sata ba, ba ma sata.
Amma za mu yi kiwo, za mu yi karatu, za mu yi noma. Jama'a, ba aikin alheri ba ne? Wallahi, mu daina rowa, mu yi wa kanmu rowa, mu yi wa addini rowa, ba alheri ba ne a gare mu. Sayyidina Ali ya ce, "Bashir malal bakhil bi hadis aw waris." Wallahi, ka yi albishir kawai ga dukiyan marowaci, ko dai wani abu ya faru a kanta ko kuma ya mutu a gada. Yanzu da kake gani mafiya yawa, bai zama duka ba, ku fahimce ni, akwai jarrabawa duk imaninka. Amma mafiya yawa da miyagu barayi suke samun nasara akan dukiyoyinmu, wani dukiyan ba kowa ne da dukiya na halal. Allah, wani dukiyan ba zakka, wani dukiyan dukiyan riba ne, wani dukiyan dukiyan yaudara, wani dukiyan dukiyan rowa. Sai ka zo ka yi gate guda uku, ɓarawo yana kwankwasa kwa kwa kwa, sai ka zama kaman ɓera ji kule. Sai ka nannaɗu ka kwanta, ana tambayan ka, ya ce gashi can, a je a ɗiba. Amma da ka bar talaka sun kwana da yunwa. An roke ka addini za a gyara masallaci ka hana. Amma ɓarawo ko kuma mai kidnapping ya zo ya sa ka a gaba. Kana ta takawa, ana waya da kai, kana ce, a kawo miliyan 50. Amma yi sammako an same ka, za a gyara makabarta, ka ce kai Aliya Majango. Ana ce jama'a a zo za a gyara masallaci, assalamu alaikum, ana kwantar da kai. Alhaji mai kuɗi, nawa za ka bayar za a gyara masallaci? Ya ce to sai gobe ku zo. Ana zuwa gobe ya ce kai, ku gaya musu na yi tafiya. Amma ɓarawo yana sa ka a gaba, ce ɗan uwa da Allah miliyan 50 ba na cikin lafiya fa. Daidai ne mu zama masoraci akan barayi? Daidai ne mu zama masoraci akan masu laifi? Yaushe mai gaskiya yakan tsoraci mai laifi? Kar dai ku yi musharaka. Wallahi talla a bincike ka. Wannan yawan tsoron naka, anya kai ma kana da gaskiya kuwa? Wassalamu alaikum warahmatullahi.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس.
To na dawo da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Babban malaminmu, malami kuma daga cikin malaman ahli sunna, malamin da yake cikin wannan tafiya na Jange Dure shine Malam Jafar. In kiya ko na saba da Malam Jafar Kogi, Malam Jafar Idris. Allah ya yi wa mahaifiyarsa rasuwa a nan a garin Tilde. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ji kanta. An ce za a yi jana'izarsa insha Allah gobe da ƙarfe 9 na safe. Saboda haka muna ba da umarni a samu wasu jama'a daga cikin jama'anmu su je su taya su wannan jana'iza. Allah Ubangiji ya gafarta mata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah. To alhamdulillah.